Wa rahmatullahi wa barkatu. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan hili namu na tattaunawa, wanda kamar yadda kuka sani, lokaci zuwa lokaci mukan gayyaci 'yan ƙasa domin wato mu tattauna da su akan sabuwar tahiyar ƙasarmu Nijar da kuma ƙoƙarin da magabata ke yi domin sake salo na gina ƙasar nan domin kyautata halin rayuwar 'yan ƙasa baki ɗaya. A wannan karo, kamar yadda kuka gani, ga munan a fadar Mai Martaba Sarkin Junju a nan garin Junju. Mun zo mun kama Mai Martaba ziyara, kuma mun yi amfani da wannan dama domin yin wannan tattaunawa da shi ta musamman akan maganar tarbiyya ta wato matasanmu na Nijar, yara ƙanana har zuwa manya. Tarbiyyarsu ya ya kamata a yi, ina aka kwana, menene gwamnati, iyayen yara, sarakunan gargajiya, malamai ya kamata su yi domin a samu sabon ɗan Nijar wanda zai samu basira ta gina ƙasa da kiyaye hakkin ƙasa da kuma wato tabbatar da dogadogan ƙasar nan tamu a cikin cikakken 'yanci, kamar yadda magabata a sahun gaba, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, Général d'Armée Abdourahamane Tiani da kuma gwamnatinsa suke ƙoƙari tuƙuru cikin waɗannan 'yan shekaru saboda ƙasarmu Nijar ta samu wato ta hau wannan sabuwar turba akan wannan sabon tafarki. Mai Martaba, assalamu alaikum.
Alaikum salam, barka dai Alhaji Bizo.
Kamar yadda muka sani, a cikin wannan sabuwar tahiya da muke yi a nan ƙasar mu ta Nijar, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar d'Armée Abdourahamane Tiani ya hito da sabon salo na gina Nijar akan sabon tafarki. Daga cikin ire-iren abubuwan da yake ƙoƙarin yi shine sake tunani da lissahi na ɗan Nijar da kuma tarbiyya ta ɗan Nijar, ta yadda za su samun kishin ƙasa, za su samun son ƙasa da ɗiyauci, riƙon gaskiya da dai sauransu gabaki ɗaya. Kuma wannan ya kamata a ce matasa ne aka gina akan wannan tafarki, saboda su ne manyan gobe, kamar yadda suka bayyana. Akan haka, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, a kwanakin baya, a ranar 3 ga watan Agustan da ya gabata, a sallar ranar wato bikin da aka yi na ranar icce na wannan shekara a birnin Damagaram, a cikin jawabinsa ya yi wannan maganar cewa ya kamata mu sake salo na tarbiyyantar da wato matasanmu ko 'ya'yanmu. Tarbiyya wajen ɓangaren boko ya zamanto ba da ilimi da horo, an kawo mishi sabon salo yadda za su iya koyan aikin hannu. Tarbiyya ta rayuwa ya zamanto an samu su son ƙasa da kishin ƙasa da kuma tsoron Allah saboda su kiyaye haƙƙin ƙasa. Game da wannan zantuttuka gabaki ɗaya, yau Mai Martaba, a nan karkarar Junju, me za ku iya cewa na tarbiyyar yara? Ina aka kwana? Wani ƙoƙari iyayen yara da ku kasance matsayinku na uwayen al'umma, me kuke nan ga yi saboda wannan guri na shugaban ƙasa ya tabbata?
Muna godiya Alhaji Bizo da kai da abokan aikin naka da Allah ya sa kun ka zo kun ka ziyarce mu a nan birnin Junju, a nan hwada. Kuma muna godiya sosai da ku da manyan naku da sun ka turo ku kun kai tahiya takamaimai kun ka zo nan kun ka tarda mu. Muna kuma godiya da wanga zance da ka ɗauko ƙwarai bisa kan abu ne da ya riƙe ga zuciyar shugaban ƙasa. Tun da duniya babu basarake, babu shugaba wanda shina sama Allah ya aza shi jagorancin al'umma ya ga tarbiyya ta lalace. Tarbiyya tana tahe da zamani. To, in muka ɗauka, ai tarbiyya kala uku take. Tarbiyyar nan kala uku tana tasowa da wadda aka yi mutum a gida. Akwai tarbiyya wadda ake yi cikin anguwa, ita ce ta gari. Akwai kuma tarbiyya wadda ake mutum a makaranta. Ya danganta da makaranta allo ce, ya danganta da makaranta ce ta zamani, saboda yara sun yi zama mahi yawanci makaranta ta boko sun yi ɗaukar lokaci tun da su tai da safe, su tai da maraice. Ba ko ba ne cikin su ke samun sa'a iyayen su sa su zuwa karatun allo bayan sun hito da makaranta. To, abin da ya kasance abin ban takaici, wanda shi shugaban ƙasa mai girma mai daraja ya jima yana kallon lalacewar al'umma, lalacewar tarbiyya ta 'yan Nijar gaba ɗaya. Saboda lalacewan ya taso ne da tun 91 bayan Conférence Nationale. Da an kai Conférence Nationale, an kai ta tonon asiri, an ka walakantar da masu daraja, an ka tona ma juna asiri, riban mi an ka samu? Ashe wannan makirci ne na waɗanga mutanen da muke nan muna ganin muna zaune da su, da sun ka ce sun tahiyar su. Amma za su dawo, dawowar da za su yi cikin dawowa ne da wani salo na yaƙi. Na farko, in za a yaƙi al'umma, ana son a halaka al'umma, ana son a halaka ƙasa, ana ɓata tarbiyyar ta ce. To sai kasance daga 91 har zakkuwa wanga lokaci, tarbiyya ta ɗan Nijar ta lalace.
Saboda da mun san ɗa'a, ƙane ya girma wa, ɗa ya girma uba, ɗa da uba su girmama kaka, a girmama malami, a girmama malami, a girmama tsoho. To sai kasance ga wanga zamani da muke ciki yanzu, yaro bai girmama da mushan shi, bai girmama malamin shi, bai girmama laccizan anguwa. Kai dai a taƙaice tarbiyyar ta riga ta lalace. Shi yasa shi mai girma ya gano da duk yanda ake so Nijar ta ci gaba, in ba an gyara wannan harka ta tarbiyya ba, an ɗauko ta da tushe da can ƙasa, to abun gurin da ake so a cimma ba za a taɓa cimma ba. Misali, ka ɗauka ka ce a ɗauko nan yankin Gingu. Yankin Gingu abubuwa da yawa suna faruwa. Mu ɗauka Gingu zuwa Gaya zuwa yankin arewa gaba ɗaya har Dandi. Me ke faruwa? Muna da iyaka da Najeriya, nan wanga yanki akwai iyaka da Benin. Kaga shaye-shaye, yara sun sa kansu cikin shaye-shaye. Ɓartaya, lalata. Yarinya ta bar gidansu ta tai wani gari yin ɓartaya. Muna da iyaka da Najeriya. Yara sun bar karatu, ba su ba karatu mahimmanci ba. Aiki ba su ba shi mahimmanci ba, saboda an gano da yara suna son abu uku. Samari suna son abu uku. Suna son banza, suna son kuɗi A gaggauce.
a gaggauce.
Kuma suna son ɓartaya. Ɓartaya ta danganta da shaye-shaye, wane ne, kai dai duk shi na cikin ɓartaya. To amma samari ba su son abu uku. Ba su son a sa su ga hanya, ba su son neman ilimi, ba su son Aiki.
aiki.
To zan tambayan ka, ta yaya bi mutu haka samari sun ka tashi da wanga aƙida wadda sun ka gada ga 'yan siyasa? Saboda tushen lalacewar Nijar, 'yan siyasa sun ka haddasa, tun da bayan Conférence Nationale siyasa an ka shiga. To cikin siyasa ne za ga ɗan siyasa ce sarki ƙarya yake yi. To wanda ya ce sarki ƙarya yake, ai ya ce ma uban shi ƙarya yake yi. Yaro da tsoho in ya ga yaro na ɓartaya yana iya ba shi kashi. An kai amfani da wasu ƙungiyoyi da sauransu, an ka ce ai yanzu yaro ko ya laihi, ɗa bai da izinin bugun ko uba bai da izinin bugun ɗan shi.
Har kundaye an kai kundi na 'yancin yara.
Har kundaye Na 'yancin yara.
Amma su uwaye ba su da 'yanci.
Uwayen ba su da 'yanci. An ka kuma sake yin kundi na droit de la femme, na 'yancin mata. Kai daga ci da su, kai uban iyali, nauyin su, tarbiyyar su duka kai Allah zai tambaya. Yanzu an ce a'a, su ɗiyan da uwayen sun hika 'yanci. Droit de l'enfant, droit de la mère. Ka gani ko? To irin waɗannan abubuwa duka sai muka ɗauko al'ada da aƙida wadda ba tamu ba.
Ta Turawa ba.
Saboda mu mun gadi abubuwa ga iyayenmu, su kuma sun gada ga kakinninmu. To kuma sai kasance boko mun mai da kanmu Turawa. Mun ka ɗauko al'ada ta Turawa mun ka sa. To ka ji abubuwan da ke gasawa, kai ya za a yi a ce baƙin mutum, ɗan baƙan mace, ka zo ka mai da kanka Bature? Ya kore da an ka kaɗa cikin ruwa, ai ba zai taɓa zama kada ba. To kaga suna cikin abubuwa dai da in mun ka shige su zaka ganin lalacewansu. To mu da mun ka zo, mun ka iyaka ƙoƙarin mun ka ce ma samarin Gingu, wanda duk mun ka gani yana bara, za mu ɗaukan mai mugun mataki. Har mun ka ɗauki wani doka wani lokaci mun ka ce duk ɗan Gingun da an ka ana bara, sarkin Gingu ya ce bai yahe ba, in ka ga ɗan Gingu na bara ka bashi sadaka. Na mun taɓa faɗi wannan da jimawa, mun ka kuma ɗauki miyagun matakai, mun ka ba samari wurare, mun ka nuna musu kai noman da kuka yi don kanku ne. To ai in kan lura yanzu samari sosai sun shiga harkar noma, sun shiga aiki. Aiki ana nan yin shi ne da gadan gadan gadan, yadda shi mai girma mai daraja shugaban ƙasa yake so. Kenan samari yanzu mu na namu yankin sun ɗan fara dama dama. To da dama dama komi abun ganka in ba ƙasa ce ta shiryu ba, an ka sa ma yara aƙida na son ƙasa, na son aiki, na sauraron manya, na girmama manya, to abun yana da akwai kamar abun zai ɗan ɗauki lokaci. Amma ai ba fanni guda ba ne. Bayan iyaye sun ba da tarbiyyar su, ai in mutum na cikin mugunyar anguwa, yaron zai tashi da wata aƙida. Tunda in ka taso cikin anguwar da babu komai sai malamai, yaro zai tashi da addini. In mutum ya taso cikin anguwar da babu komai sai 'yan bori, ai zai iya watsa ɗiyan wuri. In mutum yaro ya taso cikin anguwar da ba a komai sai shaye-shaye, yaro fa in ya hito waje sai ya shaye-shaye.
Ya sha ta.
Ka gani ko? To kuma in yaro, yarinya ta tashi cikin anguwar da 'yan iska, to ai hitowa ta kai da cikin gidan ta hito waje. To kenan kaga komai tarbiyyar da ka ba da cikin gidanka, akwai tarbiyya ta anguwa. To a ce anguwan ma ta mutanen kirki ce, to yaro lakwal in ya tai wurin karatu da wa zai ini?
Saboda makarantun ne da yawa yanzu ana lalata cikinsu.
Ƙwarai ƙwarai.
Shaye-shaye, ƙwaya, wiwi, babu abun da ba a cikin makarantun ne. Kenan kaga aiki ne mai yawa. Shine shi mai girma mai daraja ya ce a dawo ta a tushe, a ɗauko ta fanni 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 don a samu sabon ɗan Nijar zuwa gaba. Saboda manyan da sun ka gadi siyasa yau mi sun ka zam so sun ka kama na waga lalata.
Daga cikin ire-iren abubuwa, ayyuka na gyaran hali, kamar na taɓa jin labarin a nan Gungu, irin samarin nan masu wani shegen aski, a karkare kai dabara ɗaya a bar dabara ɗaya, an ɗauka musu mataki. Ya ina aka kwana game da ire-iren waɗannan da kuma sauran 'yan mata matasa waɗanda su ma ke ta hanya akan?
Abin da ya kamata ka sani, duk abin da kaga ana yi yana tare da zamani. To amma zamani, abin da ba gadon ka ba, abin da baka san asalin shi ba, wannan aski ya danganta. Wata al'ada ce da ake kira ta Zulu, ƙasa South Africa, Afirka ta Kudu. Wannan aski da suke yi ba al'adar mu bace mu musulmi. Al'adar musulmi ga yanda kake askin ka. In kai wani aski da ba wannan ba, to ka ɗauko ta aƙida wadda ba taku ba. To shi yasa a nan Gingu ai doka ce, in dai kai wannan aski ka biyo bakin hwada ko cikin hwada ka zo da shi, wai komi matsayinka ko misuyan ka zo, in dai ka biyo hwada Gingu ka zo da wannan aski, mu toli muke ma. Sannan sai a kira sarkin aska a ce ku koya mai tarbiyya, toli ake yi. In yaro ya zo da wando ƙasa ƙasa, kama shi muke mai hukunci, gobe ba zai yi ba. Tunda tarbiyya ta wajaba ne da dole manya wanda Allah ya ba nauyin jagoranci su tsare. Kasan ban da Gingu ma, mu ɗauke shi dai gaba ɗaya.
A jimilce a duk
A jimilce. Mu ɗauka bisa kan abubuwan da ke faruwa, misali kamar Yamai. Ai mahi yawancin mutane da ke zuwa babban birni sai su ɗauko su zo da shi gida.
Haka ne.
Za mu ɗauke shi bisa kan fanni na harkar aiki. To wanda ke son banza, mai son kuɗi da gaugawa, mai ɗauka aƙida a kuɗi su zo da gaugawa, bai son aiki, bai son a sa shi hanya, bai son neman ilimi.
Haka ne.
To irin waɗannan mutane suna zamne suna jiran banza. To irin su ne ake nema suna shiga ta'addanci, suna shiga lalata, tunda so su kai da banza.
Ƙwarai kuwa.
To ka dibi kuma yanzu samari yana so ya zama responsible, yana so ya tara 'yan kuɗin shi, ya armen shi, ya samu ya ɗauki iyalin shi ɗan daidai ka ɗan daidai ka har Allah ya abin shi. To sai ka ɗauka al'ada Yamai da wata mugunya al'ada ta shigo cikin Yamai yanzu. Wai kuɗi ma sadaki in za a kai sai an yi uniform.
To, kan kuɗi kawai.
Kan kuɗi za a yi uniform.
To.
Zan tambayan ka, ita abukiyar amarya o albashin ubanta bai huce jika 100 ba. Misali ne, bai huce jika 100 ba, amma abukiyar ta za ta arme, ka tabbatar suwa wai sai ta kashe jika 400 saboda za a yi uniform bakwai.
Bakwai fa.
Wannan uniform bakwai yana tashi da ran da za a kawo sadaki. Za a kawo sadaki, wai sai an yi uniform. Ita ɗiyar talaka, uniform nawa zai kama? Kaga kenan tun na an fara shiga dépense. Dangin amarya su kashe kuɗi, ango da zai zo, in ya zo an kasa ɗaki, wai sai an yi su meshi, an yi su jus, an yi wani kyauta, an sa cikin mota su koma da shi, har da kyauta cikin kuɗin sun kasa an ɗibi wani abu gare su. Kaga wannan lalace ta farko kenan, wanda ubannai da malamai da kowa ya gani, malamai na shi suna gani, masu garuruwa na shi suna gani nan cikin Yamai, tunda da ƙauye koyo ne ake mike faruwa cikin manyan birane.
Haka ne, ya kamata a tare tun kahin ta.
Ka gani ko? Wai wannan kai kuɗi ne. Mai kuɗin nawa za a kai? Valise 12, wane ne, kaza kaza kaza, miliyan 1, miliyan 2, miliyan 3, miliyan 9, miliyan 10.
Abin har ya zama gasa ana ɗauka ana
Wannan na ɗaya kenan. Na biyu, ran Larba, ran da za a kawo, akwai abin da suke kira enterrement de jeune fille, wai ta ƙare zama budurwa, ta ƙare zama budurwa, yanzu arme za ta yi. To wannan wai sai ta tara duk abokanta da sahi, a yanke rago, a yi mai shi musu yi wani uniform da ake kira satin mai walƙiyar nan, a yi busoshi, a ɗauki hoto a yada, ai wance za ta yi arme ran samedi. In azahar ta yi, tun ƙarfe 11 abokiyar ta za ta sa tuwahinta ta shige cikin sakala. Uwayen na tsammani ɗiyar su ce, a lurke ɗiyar ta hita ta shiga gari.
Sace.
A sace ta tafi duk wurin samarinta sai ta lalata da su.
Subhanallah.
Wai kwanan lalata na ƙarshe kenan, tun da nan zuwa jibi arme za ta yi. Tun da ta ɓata musu rai, yanzu za ta armi wani, to sai ta yi ta ɓartaya. Kaji fasa kashe.
An ka ɗauko ciki da
fasa kashe nawa an kai? Nawa an kai?
Sai a zo a shiga gida.
Me yasa arman da yawa ke mutuwa? Ai cikin da yawa ran Laraba ne yake shiga, ran da an kare ana ci enterrement de jeune fille, an tara abokai, ta yi sata hita. In samari bakwai gare sai ta kwanda suran nan, uwaye ba su sani ba. Wannan taro abin da yake nufi kenan a ɓoye.
Subhanallah.
Kaga da an shiga lalata ko?
Ƙwarai.
Kun malamai sun sani, ba su ke ba da ƙarfi ga wannan wa'azi na aji tsoron Allah. Masu garuruwa sun san ana wa'annan abubuwa cikin angunan su, kowa ya yi shuru. To ina zancen tarbiyya take?
Babu.
Ran Juma'a a ce wai akwai sallah ta Hausawa, Hausa party ko Fulla party ko Zarma party ko Bare Bari party.
ƙauyawa
Wata al'ada ce da sun ka ɗauko wai na kai kishin kai al'adarka. Kai in ba haushe kake, sai ka sa tuwahinka na Hausawa. Cikin ma Hausawa, in ba are kake, kayan al'ada Arawa za ka sawa. In ba Gobiri kake, al'ada Gobarci za ka yi. Ranar sai an yi uniform.
Duk a Yamai ake wanga.
Duk an yi mai ake wannan, sai an yi uniform. Kaga uniform na uku kenan ko? Kuma sai an kashe kuɗi, kuma dangin amarya ne za su kashe kuɗi. Kaga sai an shiga bashi kenan. Na ɗaya kenan. Yanzu raɗar mu armiyar Asabar da sahi, wai dole sai an yi shadda.
Ta karɓar fatiha kenan.
Ta karmar fatiha kenan, uniform na huɗu kenan ko? Da azahar, abincin rana, dole wai sai an yi atanhwa, uniform na biyar kenan. Da marce kai amarya, sahari ake yi, uniform na shidda kenan. Gobe cocktail, sallah an kawo ta gidanta, bukin an kawo ta gidanta.
Raccin roti.
Raccin roti kenan. Sai an yi uniform, satin ake yi ko abin ga lash, tissu indian ake, wani tissu ne hori da suke yi mai kama da lash. Uniform bakwai ake yi. Wannan uniform bakwai, kai yan talaka an sa ka sai ka yi. Wato wace irin lalata abba za ta yi ba? Dole sai ta yi soyayya da warin ubanta, dole sai ta yi bartaya iri-iri, saboda ubanta ma albashin shi bai wuce jika 100 ba, to za ta kashe jika 400. Abu ne da ya kamata a tare. Tarbiyya ta lalace, babu aiki. Me ya kawo wanga abubuwa duka? Kai dan talaka baka tsaya da inda Allah ya aje ka ba. Kai dan mai kuɗi kuma kana alfahari. Kuma ga halin da an kaci ana son Nijar ta koma sabuwa bisa kan abubuwa da yawa, ana koya mutane su bar almazaranci. To alhamdulillahi, shekara ta yi kyau. Waɗanda sun ka aje girman kai, sun ka tai sun kai aiki, wallahi da mana bana sun samu alheri. Saboda ka ga na ce ma wannan salo wanga na zarce arme da na yi yana cikin mugunyar tarbiyya da ake so a samu na ɗauko ta da waje. Kuma duk abin ga talabijin ya ke ɗaukar shi. Akwai tashan intele da ake kira Nollywood da sauransu, al'adun kahurai ne suke ɗaukowa suke kawowa.
kala, kala, kala.
To wa'annan talabijin da suke kallo da wa'anga mutane da sun ce sai sun yaƙe mu, su kuma sun ce sai kowa ya zama ɗan kwawa, sai kowa ya zama ɗan ƙwaya. Shi ne kullum ka je Nijar an kama ƙwaya, kullum Nijar ka je an kama ƙwaya, yara shan ƙwaya, saboda gidan kowa mahi yawanci kashi 80 na lakwal in Yamai ana sai da ƙwaya. Wiwi ce, crack ce, cocaine. Yara ba su cika abin ga manyan ne ke shan cocaine, masu zuwa buwata da sauransu suna shan kodaye, a rungumi zaki, a karce ƙasa, a yi wane ne, duka babu irin ƙwayoyin da yara ba su sha yanzu. Mata na sha, maza na sha. To kaga nan ne zaka gane ƙoƙarin da gwamnati ga ta yi bisa kan harkar tarbiyya biyu. Na farko, cikin kundi wanda aka kira abin ga miya sunan shi, abin ga charte ta refondation, wadda ita ce kamar kundin tsari na mulki na ƙasa. Akwai wani article wanda ke cewa gwamnatin Nijar da 'yan Nijar sun la'anci ludu da maɗigo. To ai ita ake kira LGBT, an haramta ta Nijar.
Kwarai, ta ma wata babban matsala ce da.
To wannan mutane bai kaga hankalinsu ba. Shi mai girma mai daraja Tchiani da ya sa wannan doka da al'ummar Nijar sun ka kama sharta ta ɗauki wannan abu, mutane ai ba su ke ga wannan zance, ai wannan abun kamar an yi jihadi ne.
Kwarai, babba.
Yau duk ta yadda ake ga duniya, duk manyan ga na duniya na Union European da yawa, mahi yawancin su mata 'yan maɗigo ne, mahi yawancin Shugabannin mazan kuma 'yan ludu ne.
mazan 'yan ludu.
Ai shugaban ƙasar Faransa ya taɓa haɗe shi, ya ce shi ya san wahalar da ake sha in mutum ya sa kanshi wannan, da kallon da ake mutu. To ai wa'annan LGBT ƙungiyar su yanzu ta hai kowace ƙarfi, ta ma 'yan masu ƙarfi yanzu, su ke riƙe da siyasar duniya gaba ɗaya. To Niger ta ce ba za a yi ludu ba, ba za a yi maɗigo ba, ba za a yi transgenre ba. Dole su ƙara mirɗe mu da ita, duk alherin zai shigo Niger su ɓata, saboda su ke riƙe da duniya. Kaga wannan wani shahadi ne da gwamnatin Niger ta yi. Saboda sun ce za su yaƙe mu da wannan, amma ana na ana yin shinya mai, kuma gwamnati na ta ɗauki matakai iri-iri. In zance ka zo ka haɗi, kotu za ta ɗauki mataki. In ka zo ka haɗe shi, an yi brigade de mœurs, ana yawo yan yaran ƙanana da ke bartaya gidajen karuwai an liƙe, wani shan shusha, wani ƙwaya an sa mata ɗaukan kamunta. To duka abu ne da bai gyaruwa ɗaya rana. Mai ita gwamnati tana iyakan ƙoƙarinta na a hana. To kaga wannan ai jihadi ne. Sai da shi mai girma da yayyar dan asa, tunda ina tuno lokacin da America da duk Turai sun ka mai mu Zimbabwe, Mugabe, lokacin ai dar mai ita, an ka ce in bai sa takarda hannu, bai sa ma takarda hannu ba na ludu Zimbabwe, To duka duk kuɗaɗen da za su shigowa ƙasar ta sake, duk projet-projet da za su shigo.
Duk za a rufe.
Duk amma an ruhe. Me yana so a buɗe sai ya yarda ya samu takardar nan hannu. Nijar ma ai an sha aiko takarda. Wata an taɓa sa mata hannu a ɓoye. Nan Nijar an yi shi na code de la, an ka ce code de la famille, mai bayan code de la famille mai a ɓoye. Nan Nijar 'yan siyasa sun taɓa sa mai hannu. Baka da izinin kai matarka magana, baka izinin kai ma ɗanka faɗa, baka da izinin ɗanka yana da inci bisa kai gare ka, kai ka aiho shi ba, amma shi ke da inci bisa kai gare ka. Matarka ta hita in ta kai shekara 18, in matarka ta inda take so ta dawo in take so, amma kafin ƙarfe 10 babu sheri da makirci wanda ba a sa cikin code de la famille ba, saboda Turawa ga lokacin suna baya gare shi, sun ka ce an sa hannu za su ba da kuɗi su taimaka ma ƙasa, kuma an sa mai hannu a ɓoye ga lokacin.
Subhanallah.
Ka gane ko? To shi Mugabe ya yi ce ma shugaban ƙasar Amerika lokacin Obama ne, ya ce mai kana so in sa mai hannu ludu don ku ba mu kuɗi ku taimaka muna, ko duk waɗanda mu sheri da makirci da kun ka azama ƙasar mu ta Zimbabwe. Ya ce ka zo kai shugaban ƙasar Amerika Obama in kwanda kai, in na kwanda kai na jiyan da ludun yake, sannan in sa mu takardar hannu. Ai daga lokacin ba a sake zancen ba.
Maganar ta mutu.
To shi yasa muke cewa ita wagga gwamnati ta yanzu a yadda duk wani zance na kiyayya ba dole ba fannin siyasa. A dibi kai me suke gayi wanda ba zancen harkar mulki ba, wanda ba zancen siyasa ba, menene suke nan suna yi ma talaka
na ci gaba.
Na ci gaba. To ai kaga wanga tarbiyyantar da ne ake yi. Gidajen da an kasa ana yawan bartaya, gwamnati ta sa an liƙe su. Gidajen shaye-shaye an liƙe. Gidajen da ake kai 'yan yara 'yan ƙanana ƙanana an liƙe da yawa. An yi duk inda ake bartaya ga hanya, ga titi, ana abun ga duk gwamnati ta sa an liƙe. To kaga wannan an yi ma Allah, an yi ma, kuma an yi ma addini, kuma mutum ya yi ma kanshi kuma ya yi ma ƙasar shi, saboda ya ɗauko hanya na a ƙasar ta bi hanya ta ci gaba.
Na'am.
Cewa da mutane su koma ma Allah, su koma ma karatu, ai tarbiyya ce. Don yaran mu su taso da aƙidar sanin komi ga hannun Allah yake.
Haka ne.
To kaga nan kuma nan ne sarakuna sun ka tasu babban gudunmuwa. Saboda ga yanzu sarakuna sai dai su ce alhamdulillah. Da basarake yana da fargaba na shi hukumci, yana da fargaba na ɗan siyasa, wani yaro ya wani abu ɗan wane ne ya yanke hukumci. Yanzu sarakuna suna da cikakken mulkinsu, su buga don tarbiyya. Kuma babu wani préfet ko wani AD ko wani ministre ko wani gouverneur da zai sa sarki gaba ya ce mai faɗa, ko kuwa ɗan siyasa da zai zo ya ce basarake wulakanci. To shugaban ƙasan kanshi ya girmama sarakuna.
Ƙwarai.
To ai tun nan tarbiyya ta fara. Shugaban ƙasa ya girmama sarakuna. To ku kuma sarakuna ku girmama kanku. Shugaban ƙasa ya girmama malamai, ku malamai ku girmama kanku.
Na'am.
To ga al'umma, in shi shugaban ƙasa na aza fuskan tafarki na addini, na tarbiyya, ku kuma sarakuna kun ɗauko, to kenan ba sani ba sabo ga tarbiyyar da za ku ba al'ummarku. Saboda shi shugaban ƙasa ran lahira in ya tashi an ka ce na sa su ga hanya.
Ƙwarai.
Malamai iyakarsu su haɗi, sarakuna kuma su aikata. To ka gani zuwa gaba abun zai canza, saboda yanzu an fara ganin canji, abun ya yi yawa ne. Don da wallahi ga yanzu al'adar lalata da aka yi Yamai da lalata da aka cikin manyan birane ta yi dama ƙwarai. Tun da da ludu da maɗigo, mata arme na maɗigo har na hita hankali, maza na ludu har na hita hankali cikin manyan biranen Nijar. Yanzu mutum ko da a zahiri kana gwadi, tun da an yi shi Yamai lokacin da prince in, abin ga premier ministre in Luxembourg ya zo. Da ya zo har ya tai Walam, ya dawo ya zo Yamai. Ai kowa ya gani namiji da namiji suna rungume da juna, mace da mace na rungume da juna, har sun kace za su yi marche francophonie.
Ƙwarai kuwa.
An yi shi Yamai.
An yi shi Yamai.
Saboda wancan premier ministre da ya zo, ai matar shi wani ƙato ne ya yi shi girma, yana ma iya goya shi. An ka ce ina madame la première dame, sai wani ƙato ya ce je suis là. Ƙato ho da gebe da sashe, wai shine a première dame, wai shine an macen wancan, wai su ne ke tahe da duniya.
Subhanallah.
Tun ga lokacin kuma sun samu goyon bayan gwamnati ta Nijar. To yanzu an samu gwamnati ta hana duk wagga lalata, kai dole a ɗarme ma Nijar ita. Amma mu yi haƙuri, ɗan lokaci kaɗan ne. Zamani in ana so a canza shi, al'umma yana so a canza ta. Ma'ilmanta sun ce daga shekara 30 ne zuwa shekara 60.
Ana gwagwarmaya.
Ana gwagwarmaya. Daga shekara 30 ne ana so a gyara tarbiyyar al'umma, daga 30 ne zuwa 60. In ka ɗauki misalai da yawa, Mao da ya zama shugaban ƙasa, lokacin da Mao ya révolution ishi, lokacin da Fidel Castro shi ma ya révolution ishi, lokacin da su wane ne duka Stalin A Rasha ya tashi révolution.
Stalin. A Rasha. Su
Ai in kun lura cewa sun kai ba mu buƙatar masu dogon surutu. Ai kaji Tchiani ya haɗe shi.
Ya haɗi, ya ce karatun ɓaɓatu.
ya ce Ma'ilmantanmu da sun kai karatun ɓaɓatu.
Na'am.
Ka ɗauka gani tun buɗe Université de Niamey.
Zakkuwa yau mutum 100,000 nawa an ka karanta suwa waɗanda ba su iya kasu, sai dai a zo a ta dogon turanci. In ka tambayi yaran ubansu ba su iya ba asalinsu.
Amma duk inda yar virgule take.
Duk inda virgule take, ai ka san abin Sun yi kowa sanin baki na turanci.
ban ba a sata da kyau ba.
Kuma in kai kuskure Nijar ɗaya ake dariya. Amma yanzu ka tafi Abidjan misali, sai ga professor ne na turancin, in ya shigo gari sai ka ja ta, "Eh, ton problème là, il est où?" Ai kaga ga problème c'est le sujet, ga il c'est le sujet. Mais tun da yaren ga yanda ake yi kowa ya gane, turancin ba na uban shi na ba, sai kaga ya ce ton problème est où? Ka gani ba dai ka gane ba.
Eh, a dai gane
ai. Ai in turancin ya karance shi har ya zan farfesa, amma yanda mutane ke yi yare a dai gane ne, ba wani a ce baka sa virgule, baka sa ba, yaren da ba na gidanku ba, kargama shi ne an kan sa dole an ka mallake ka. Mallaka ka ce an ka sa ka yin yaren. In ka ɗauki yanzu ka kamar su Lagos da sauransu, Port Harcourt da wani sauransu, ya kasance za ka yi magana, in ka ce za ka yi British English ko za ka yi slangs American English, to ba a ganewa.
Sai
dai ka yi broken English wanda ake cewa make una dey go.
na kama karya Make una dey go.
Kaga make una dey go, make da Inyamuranci ne, go Anglais ne. Ka gani ko?
Eh, suka juya.
Make na Hausa ce, go na go, in kai ina zaka. Ka gani ko? Amma Niger sai mu ɗauki abun da ba namu ba mu maida shi al'adarmu. To ta yaya za a ci gaba? To shine za mu dawo bisa kan waɗancan manyan mutanen da nake gaya ma, waɗanda sun ka raya ƙasashensu, ƙasashensu har sun ka ci gaba. Me sun ka ce? Sun ka ce abu wani dogon turanci don Allah a bar shi, a koma ma aiki na hannu. Wanda ko ka ƙara karatu kana da sana'ar da za ka yi. Yanzu muka ɗauki misali Yamai ga yau, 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 in an ka ba da lissahi, docteur wanda ya karatun likita, wanda ke ga zaman banza, uban shi ya biya karatu, ya ɗauki nauyin shi, yana zamne gida, sai uban shi ya bashi kuɗin sayan shayi, ya hi 1000.
Subhanallah.
Me an riba?
Babu.
Me an riba? Ƙato fiye da 1000 sun yi karatun doctorat ta médecine, amma suna nan zamne sai an ci da su. Ingénieur agronome ya hi 1000 da azzamne suna jiran wai su yi bautar ƙasa. Me an riba ƙasa ga Waɗanda sun ka karanci socio, psycho, lettres modernes, wane ne da wanda duk ya shahi turanci.
Abin ka hita ka biɗi gona ga. Ba su Lisahuwa waɗannan.
Su gaba na ma fac de lettres bana ma dai bana bana abin da a rubuce jami'an Yamai ku ta da mutum 22,900, kusan 30,000.
Kuma duk karatun ɓaɓatun za su yi.
Kuma ga su masu ƙarfi ne, kuma samari. Kuma duk an kai turancin, duk an kai wa'annan karatu, ina aiki? Saboda kowa ya ce sai ya zama dan bariki, kowa ya ce sai ya ma gwamnati aiki.
Ba zai yi ba ko.
Ya zai yiwu? A larke duk abun da an kai, kaga aikin shin atelier mondial an ka ce duk abun da ka karanta ka iya kera shi.
Kwarai.
And duk abun da ka karanta ka iya kero shi. To mu yanzu duk waɗanga mutane service civic kusan shekara 3 ko 4 nake tsammani ba a haido list service civic ba. Ya hai mutum 100,000 ko dubu nawa da annan zamane suna jira wasu ta su yi service civic, karanta su ana ba su jika 75 biyar. Kayo karatu Morocco, kayo karatu ina ina, dan babanka zai na ritaya, kai gurin ka kai karanta suwa ka baka jika 75, bayan ga karatu ka karanci noma.
Yanzu Allah baka nasara, idan aka dibi wannan duka a jimilce, menene ummul aba'isar abin? Wata tushiya ce cikin kan matasan Nijar da ke hana su yi aiki ko su kirkiro wata fasahar aiki, ko kuma menene ya haifar da wannan?
Kasan irin waɗannan illoli ana samun su ga jagoranci.
Na'am.
In shi shugaba wanda Allah ya aza nauyin shugabancin ƙasa bai hangen menene ƙasar ke buƙata zuwa gaba, menene ƙasar take buƙata zuwa gaba. Kamar yanzu da ai former, ai ta former likitoci, idan likitocin da za su yi aiki, me ƙasar ke buƙata nan zuwa 2030? Me ƙasar ke buƙata? Kaga shi ake kira programmation. Ka gane ko? To in shi shugaban babu ruwan shi, siyasa ta ake yi da certificate ka zan préfet. Ka gane ko? Mun ga da ministre da brevet ya zan ministre. Mun ga masu abun ga wanda licence ce gare shi ya zam ministan, ya zam directeur général na harkar ilimi. Kaga an walakantar da ilimi, an walakantar da ilimi. To duk wannan tsarin ya shahi shugabanci. To wa'annan kurakusan ne ake so a gyara, saboda ɓannar ta yi yawa, lalacewar ya yi yawa. To yanzu zan baka misali, duk lalata da 'yan siyasa sun ka kawo cikin ƙasa, wannan abun yana cikin abun da ya sa yara ya shiga cikin hankulan yara.
In dai kai kuya cikin siyasa, za a baka marché public, za ka sai mota ko da baka da gida. Ai magana ce, za ka sai mota da shadda ko da baka da gida. Ka gani ko? Tun da ka fara samun hanyar banza. Karatunka ko bai yi nisa ba, za a baka matsayi. Ka iske waɗanda suka shekara 30 suna aiki cikin bariki. Kai dai saboda siyasa ta kawo ka, an rarraba post. Kai duka a jibirce manyanmu da sun ka shuɗe sauran su sun ka koya mana son banza. To son banzan ne ya lalata ƙasa bisa kan kowane domaine.
A kowane fanni.
Kowane fanni, ban ɗebe shi ba. Duk fannin da mun ka ɗauko akwai matsala cikin shi. Duk fanni. In kana so mu tai daki daki zan gaya ma kowane fanni. In ka ɗauki fannin lahiya, kowane lungu ka shiga akwai clinic, akwai polyclinic, akwai abun ga miya sunan shi, akwai salle de soins, akwai cabinet de soins. Amma daga ɗa sai mata sai jika. Akwai kuma école de santé kusan nawa. Duk lungu da ka shiga akwai école de santé. Infirmière sun hi 10,000, sage-femme sun hi dubu kaza. Abun bai zama shirme ba? Kai karatun babu aiki, likita kuma tun ka tahi likita da ka iske, abu na farko da zai samu examen zai kama saka. Ka in ka ce kunnen kake ciwo, sai a sa ka yin examen na kafa, na harce, na ido, na kunne, tun nan an ci kuɗinka. Ko da lahiya kalau, tun an ci abun ganka. Kuma da kaga ana rubuta ma ordonnance magani bakwai, magani takwas, ƙarshen ta doctor din ya sa kashen shi. In ya kai pharmacie, sai ka ji an ce ma tai pharmacie in gidan su Bizo, tai pharmacie in gidan su Bizo. To pharmacie nan da aka ga an sa cachet, kofi 10%.
shina da kason Kason shi kenan.
Kason shi kenan. Alors que maganin da rubuta ma sauran duk molécule su guda. Shi dai riban nan da zai samu wanda in wata mutu pharmacie za ta bashi. Kai yanzu ana zancen abun ga mutane su ji tausayi, su ji tausayi. Shi ke sa mutane zuwa sayan magani grand marché, shi ke sa mutane zuwa sayan magani cikin shago, saboda pharmacie maganin yayi bala'in tsada. Riba ta yawa da pharmacie ke samu. Talaka bai magani, magani yayi bala'in tsada, sai an gyara wannan magana. Gwamnati na nan tana aika ƙoƙari, ta ɗauki nauyi na wurinta.
An kawo ragowar.
Gwamnati ta kawo ragowa sosai na wurinta. Amma privé da clinique da pharmacie, talaka ya halaka.
wancan
Saboda kuɗi ɗaya ne suke na suna nema. Ba a hana a ci riba ba, amma a ci riba wadda hankali ke ɗauka.
Yanzu idan muka dawo bisa fannin ita wannan tarbiyyar, matsalolin tun da yanzu ga su an san su, matasa ba su son aiki, kuma babu ingantaccen horo na koyon aikin hannu. Makarantu in ma an je karatun ɓaɓatu ɗaya ne kawai yadda shugaban ƙasa ya faɗi. Yanzu menene mahita, wani tsari ya kamata a yi saboda a magance wannan matsala?
Ka san inda duk an ka ce za a kawo canji, Alhaji Bizo, akwai ɓacin rai. Kuma balle maɓannata sun yi ma ƙasar ga yawa. Tunda ƙasa sai an samu na farko kwanciyar hankali na tsaro, na biyu sai an samu kwanciyar hankali na abinci. To wagga gwamnati, Allah kuma shi ƙara mata albarka.
Amin.
Saboda kaga abinci dai bana ai ya samu.
Ƙwarai.
Kuma ya yi sauƙi.
Tun bara ma.
Tun in kan lura, ai da an liƙe hanyoyi ne don mu shiga matsala ta rashin abinci, ai ta zanga-zanga, gwamnati ta faɗi. Mai yanzu da aka ɗauki matakai iri-iri, cewa da grande irrigation da liƙe frontière, yanzu nan Gungu buhun shinkafa jika 10 yake.
Allahu akbar.
Buhun haci nan zuwa lokaci kaɗan zai dawo jika 12, 16, 15, 14, haka ga a saida su mahi yawanci wurare da yawa na Nijar. Tiyar wake ta zama har jika nawa yanzu, ga ta nan dala 100, ƙasa ga 70, haka ne wake ya zama banza. Abinci gashi nan.
Ƙwarai.
Amma canza al'umma sai in kowa ya yarda a canza.
Haka ne.
Me ke sa a canza? Sai da sanda.
Iko.
Iko, sanda, babu lallashi. Wanda ya kuskure an rabke shi, to kowa zai bi hanya.
Ƙwarai.
Amma Alhaji Bizo, mutum ya ɗauki ɗan cellulaire, an kai shi gidan kaso, a ba shi wurin wanka, a ba shi wurin cin abinci, a ci da shi.
Amma taimake shi da muke.
Dole gobe ya koma.
Ƙwarai kuwa.
Ai ka san yunwa ta sa shi da ya ɗauki cellulaire. Wanda ya saci kwanoni an kai shi gidan kaso. To kuma kaga ai in na ce ma a canza, ai masu kula da gidan kaso gaya mini ribar da suke samu, Allah ya yawa da ita. Saboda ci da 'yan kaso ai kuɗaɗe ne, nauyi ne mai yawa da gwamnati ke ɗauka, manyan kuɗaɗe ne ke hita kulawa da gidajen kason nan. Don mi su man 'yan gidan kason a koya musu sana'a ta noma. Ni da kaina na haɗe shi, na ce don Allah gidan kason Gaya da Doso a ba mu 'yan kason nan, nan muna sa su noma, kahin adadin abunsu ya ƙare, kason su ta ƙare, sun samu sun iya, suna iya ci da kansu, sai mu ba su gonaki.
Kamar irin yadda niga ana yi Burkina kenan.
To a yi shi na Nijar. Alheri ne. Wanda ya taka doka nan Yamai, da a tai a kama shi wani hukuncin wata 3, a sa shi sharan gari.
Komi matsayinka, a taro ka a ga kana kwasan gwalolo. Kuɗin nan da za a tada ga ci da ka da kuɗin da za a ɗauka ma'aikata, kai kayan bautar ƙasa ta sati 3. Ko America, wurare da yawa ana wannan doka.
Kwarai.
Kai, Indiya, in mutum gwamnati ba ta ci da ɗan kaso. Indiya gwamnati ba ta ci da ɗan kaso. Yan gidanku ga ci da karen da yan gidanku sun ka gaji da ci da mutum, sai a duce mutum, to yan gidanku ma ba su son ka kenan, mu ba su son ka. Sai a ɗauki mutum a kaɗa teku, an ƙare da shi. Ko cartouche sun ci hasara ta halbe ɗan kaso.
Ba su sa kartushin.
Ba su sa cartouche su. Don me mutum ya laihi? Cana in mutum ya kabra wata sata, kashe shi ne ake yi. In kuma kason mutum ta yi, sai a ɗauki mutum a kai shi wani wuri ya aiki bisa kan chantier. In shekara 10 zai yi, sai a ce to kai ma gwamnati aiki shekara 5, a koya ma aiki kuma a sallame ka. Kenan da a ci da ka kayan bautar ƙasa ta shekara 5. Amma canza al'umma ba sani ba sabo, sai da sandan milki. Sai da sandan milki. Tunda gidanka abin da ya lalata Nijar, an ce baka ba ɗanka kashi, baka yi matarka faɗa.
To.
In ka ɗan ɗaga hannu ka ɗan buge ta, bayan addini ya ce ga yanda za ka buge ta. To an yi abubuwa banda bugun, ga yanda za ka tarbiyyantar da ita, ga yanda za ka tarbiyyantar da ɗiyanka, an ce ba za ka yi ba. Turanci an kawo wasu code, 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 an sa musu hannu. To duk waɗannan shine shugaban ƙasa ya ce mutane su dawo ga al'adunsu.
Na'am.
Ka san kai waye. In kai buzu ne kai, ya ne al'adar buzu take? An san buzu da jarumta. Ka in Babarbare kake, an san ka da jarumta. Tunda duk makiyayi, ai annabi ya kiwo, mafi yawancin annabawa sun yi kiwo. Ka gane ko? In kai ɗan kasuwa kake, ya ne kasuwar take? To in kowa ya koma ya san asalin shi, ya san asalin shi, ya riƙe abun shi da kyau da kyau, to za ka ga ci gaba ya samu.
Kwarai.
Tunda duk ya girki ne ga tarbiyya. Sai mu samu sabbin 'yan Nijar waɗanda a cikin bariki sun zama masu kishin ƙasa, wanda suna baƙin cikin bic ma su ɗauka na gwamnati, wanda in dai rubutu ma ne za su, in harka su ce na bic, sun gwamnati su yi aiki da nasu, mai ba za su ɗauki motar ma'aikata ba ta zama motar da suke aiki da ita cikin harkokinsu, cikin business ɗinsu da sauransu. To haka ne shi shugaban ƙasa ke so a samu model na ɗan Nijar mai kishin Nijar, wanda ya san da abun jama'a daban, abun shi daban. Abun nan na al'umma dole a kiyaye shi. A samu 'yan lakwal wanda ko marche suke yi, ba su fashe ampoule, ba su kakkare abun gwamnati, a yi a ƙare lahiya lau. In grève ake yi, ku 'yan abun ga kai, Nijar ta lalace, na rantse da Allah. Wallahi ta lalace. A ce syndicat na enseignants sun yi 60.
Ɗai, ɗai, Ai ta lisa.
ɗai, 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 ɗai. Kai, ni ban san ma da zan gaya ma shi ba. Abun ne kowa kan shi ne yake so. Kai, ko kasuwancin sai ka ga yanzu misali in ka ɗauki harkar bus, wurin kamfani 18, station kusan 349 cikin Yamai. Yamai ɗai. Taxi kusan taxi 10,000. Amma kuɗin mota an rage, gwamnati shekara nawa sun kai suna neman a rage kuɗin mai. Sai wa gwamnati ta rage kuɗin mai, amma kuɗin transport bai rage ba.
Ko tanka.
Kuɗin transport bai rage ba.
A, ba su rage ba.
Eh? Kana ji fa? Ka san ba babu gaskiya.
Kwarai kuwa.
Eh? Syndicat ta hi dubu duk domaine. Wai har harka ga ta malamai.
Har da syndicat.
Ƙungiyoyi, ƙungiyoyi, fédération, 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 fédération. Kuma Allah guda na ake bi. 'Yan borin ma fi ƙungiya kaza, ƙungiya kaza ta 'yan bori, fédération. Kiristocin ma ƙungiya, ƙungiya kaza, kaza ta addini.
Duk son kai.
Duk son kai shi kai mu ga halaka. Ga addini an yi son kai, ga tsahi an yi son kai, ga ɓarfe an yi son kai, ga bariki an yi son kai. Sai ka dibi transport, syndicat nawa a ciki? Transport, harka ga ta Makka, syndicat nawa akwai? Commerçant, syndicat nawa a gare su? Komi dai ya koma kowa dai shi kanshi ya sani. A yanzu dibi harka ga ta gadi, wanga da an ka roshe. Kusan 400 an ka roshe, agence de gardiennage. Zan tambayan ka saboda Allah, ina ribar take? Mu haɗa kanmu, mu yi manyan kamfuna wanda za su ɗauki mutane da yawa aiki. Misali, yanzu in ka ɗauki fannin likita, a ce dentiste, ƙungiyarsu su haɗu su yi hôpital privé nasu na kansu, yanda duk dentiste ya hito ga inda zai zo.
Ga inda zai zo. Kuma duk wata matsala da ta haure an san.
Halka ido su yi hôpital privé tasu ta kansu, gwamnati ta kama musu. Kaga an rage ma gwamnati lalura, an yi créer emploi. Ka gane ko? Amma ko wace quartier pharmacie su tai su buɗe katon laboratoire, su ne pharmacien ya kasance da su yi order tour magani da waje, maganin suna sayo molécule ɗin ne su buga.
Su buga da kansu.
Doka ta yarda. Ka gane ko?
A wasu ƙasashe
Amma kowa veut évoluer seul, kowa na so ya yi shi ɗai.
Yanzu harkar bus inga, in kan lura kamfani 18 in sun ka haɗe an kai kamar kamfani biyu ko uku, su ne za su yi ƙarfi su yi train, har su yi ƙarfi su yi transport, parce que duk transport ne, har su kai ga harkar jirage.
Har su kai Kwarai kuwa.
Ka gane ko? Ba gwamnati ba kuma ake bar mata ba. Amma abin ban takaici yanzu a ce wai ai babu aikin Yamai, babu aikin Yamai. Akwai aiki in an bi tsari. Yanzu ka ɗauki 'yan Benin, mun ci ba mu shiri da Benin, amma gidan kowa akwai 'yan Benin da ke aiki. Gida fiye da 80,000 cikin Yamai ko 100,000 wanda 'yan Benin ke aiki cikinsu, ana ba su daga jika 35, jika 40 har zuwa jika 120.
Kwarai kuwa.
Kalli su hamin 100,000, 100,000 kan jika 50 50 ɗai.
Idan ka koma
Miliyar nawa tashi? Kuma duk wata kuɗin in sun ka ɗauka Benin suke aika shi.
Fannin gine-gine can ba a ba misali.
Tsaya dai, zancen gine-gine da mai sa carreau, da mai sa peinture, da mai yin électricité, da mai yin plomberie, da maçon, daga Benin, daga Togo sai Najeriya duk suke mahimmancin ayyukan 'yan Nijar. Su 'yan Nijar ina suke?
Suna can.
To nawa suke samu? A lalace ka ɗauka ga chantier a ce sun ci ribar miliyan 1. Chantier dubu nawa akwai? Miliyar nawa ke hita suna zuwa ƙasar waje?
Ba su da iyaka.
Yanzu dibi jus, da muna da wane ne, wane ne, wane ne, duk jus nan da aka yi yanzu duka da Najeriya ake ɗaukowa. Ta duk kasuwan nan mu ina muka san ciwon kanmu. Sabuni daga Najeriya ake ɗaukowa. Yau a ɗauki village artisanal, a ɗauki wata mahaukacin doka a ce duk ceinture ta shigo Niger, in dai da waje an ka ɗauko ta, in ta Niger na jika 5, to ta waje jika 15 za a saida ta. Dole a sai ta Niger. Duk takalmi in ya hito daga wata ƙasa, in takalmin ga 1000 francs yake, a ce na ƙasar waje jika 10 yake, dole ka sai na gida. Za a raya gida. Sabuni na gida a ce shi shina dala 100, amma sabuni na waje na 300. Kuma duk wanda an ka kama ya biyo hanya za ka yi dédouaner. Amma yanzu a ce wai zani mu ɗauko da Cote d'Ivoire, mu ɗauko daga Najeriya. Meuble muna da menuisier, menuisier da ke yi, amma menuisier in ka ba su shirme za su yi saboda su kamar da menuisier da mai garage. A ce wai garage da duk monopole in pièce détachée, ka sai ma motar ka pièce, a ce wai garantie kwana 2 ne, saboda in ka tai duk abin da kai inyamuri dai na zai shan shi, inyamuri dai za ka sayar ta. Garage ran da ka kai mota ka, ran da ka ɗauko ta, ran nan ranka zai ɓaci. Garage a ce duk inyamurai suke da monopole in pièce détachée. Yanzu a ce mota ka ta ɓaci, in an kasa gyaran ta, in dai ɗan Nijar zai ma gyaran ta, ga yi ƙoƙari ka saida ta. In ɗan Nijar zai ma menuiserie, sun iya, amma ha'inci.
Gyaran yana da
ya gagara. To in yanzu an kai yaran mu da sun kai karatu, kowa ya shiga menuisier ne, électricité ne, kowa ya samu sana'a yi, don mene bakin za su yi? Don mi baki za su yi? A ce kaji sai an siyo daga Najeriya. Ya kamata duk kazar da za ta shigowa cikin Nijar, in ba ta Nijar ta ba, in jika 3 take kaza, a saida ta jika 10. Importé duka a saida ta jika 10. To za ka ga dole mu kula da kiwo, mu shiga saboda akwai riba. Ka gane ko? In yanzu da an ka fara noman grande irrigation, shinkafa ta yi arha, da shi an liƙe iyakoki, sai a rage shigo da ita.
Na'am.
Yanzu ga ta nan ta cika gari. To sai ka ga mutane na sayi. In stock yayi yawa, sai ga an fara transformation. Mun fara marka, muna ba da wani abu. Amma sai da doka. Canjin na da na gaya ma, sai an buga doka.
Kwarai. Yanzu idan na fahimce ku, Allah baka nasara, kamar yadda shi shugaban ƙasa ya hito da tsari na babban gandari, aka gyara gandaruka, aka sa kuɗi, aka bunƙasa noma na shinkafa, na alkama da sauransu. Ana iya ai haka nan a waɗansu fannoni, kamar yanzu fannin kiwon kihi ko kaji da sauransu, saboda su ma a bunƙasa su, ko kuma waɗansu ayyukan hannu kamar yadda kuka ce na village artisanal. Muna buƙatar burgami na yara na zuwa lakwal, muna buƙatar kaza da kaza, a bunƙasa su zamanto ayyukan hannu, kayan da mutane muke ƙera da su.
Da kaje shugaban ƙasa na yawan zancen, ai can ne yake so a tai.
Na'am.
Ai grande irrigation ai ba ita ɗaya bace, ai volet volet ne. Ita grande irrigation, ran da mun ka zo mun kai wannan taro, mun ka ce mutane shugaban ƙasa ya ce in Allah ya so ya yarda, ɗan Nijar sai shinkafa ta hita Ta hita ran shi.
Ta hita ran shi ma. Na'am.
Gaya mini ga yau, ran da ya ce buhun shinkafa da aso da ga aso sai ya kai jika 9 ko jika 11, mutane sun ka ce ba gaskiya ba ne. Dejan Onaha shi ya faɗe shi ga bakin shi. Shugaban ƙasa sau nawa yake faɗi, yake cewa ba dai Nijar ba ce, aiki za ku yi, kuma za mu sa a yi muku wurin noma mai aiki da shi za mu tafiya.
Kwarai.
Da shugaban ƙasa ya faɗe shi, saura dariya sun kai.
Yanzu
yau gashi buhun shinkafa nan Gungu jika 10 yake, can Yamai, Yamai, cikin Yamai in ma jika 11 yake. To wanga noma ga ta nan kwanakin ga sabon shinkafa na hitowa.
Kuma wata ake ana dasawa. Yanzu duk inda an ka sa gonakin haci, inda adda ruwa, mun ce ku sa shinkafa. Kuma muna nan muna yawo ko ina muna cewa duk inda akwai ruwa ku sa shinkafa, ku sa shinkafa. To in Allah ya so, nan zuwa lokaci kaɗan buhun shinkafa sai ya kai jika 9, yadda kan shugaban ƙasa faɗi. Tun yanzu an ɗauko hanya. In Gingo yana jika 10, can Zandar inda an kai manya manya aikin nan da Difa, ga yanzu ba can ma wurare da yawa bai huce jika 10, ƙarshen ta sai ya kai jika 9. Kuma shinkafa ta zam to buhun haci kuma nawa ya kai? Maganar shugaban ƙasa ba tabbata ba?
Ta tabbata.
Eh? So nawa ake taro da masu aikin hannu, su ma su gyara aikinsu, tun da fata ta zan banza, a nemi su gama karhi su samu wurin majema mai kyau, su ta yin hwatu, suna hidda hwatu ƙasar waje. Kai sana'a ka kai na gaba ta girma. Ku haɗu, mutum guda ba iya kasuwanci shi ɗai, ba a neman kuɗi mutum guda. A haɗu ku kama gwamnati, ku ce gwamnati ga abin da muke so, muna son ku tare mana duk iyaka, za mu yi sac à partir de 2026, mu ce duk sac ɗan Niger ya sa sac ɗan sac wanda zai je lakwal ɗan shi, miliyar nawa za su tsayawa? Ceinture in an ka sa doka ta waje ta yi tsada, ta gida ta yi arha, miliyar nawa zai tsayawa? Takalma, duk ɗan Nijar inda yake komai talaucin shi na da ƙalla taki biyu. Akwai inda ke takalma har da taki 20. To in an ka sa ku sa takulman ku dole na waje ya yi tsada.
Na cikin gida.
Yanzu misali Trump da ka gana ta wa'annan abubuwa nashi, yana taxen wa'ansu mutane, yana ta taxe, yana ta taxe ai don ya tada kasuwancin cikin gida ne.
Dan ya tada kasuwancin cikin gida.
To yanzu muna nan Nijar, muna nan muna cin juna. Abinda aka so a yi, suna nan suna ta kiyayya. A'a, babu kuɗi, babu kuɗi. To so kuka yi abin da aka saba yi baya, a ta ɗauko kuɗi ana raba mutane, ana ta yin marché wanda bai taɓa existe ba, ana cika takardu a cewa da ta yi ɗauki kwangila nan ga kuɗi na an baka, kuma aikin ba za ka yi shi ba.
Raba
Shi ake so mutane su yi. Wannan banzar ce da mun ka saba da an ka tasar da mu, an ka tasar da ita, an ka tashi cikinta. Yara sun tashi, manyan suna cikin banza, an koya ma yara yin banza, ga siyasa nan ta zan banza. To yara sun tashi da wannan abu. To shine yanzu da an ka hana, a'a babu kuɗi, mu dai wanga talauci, an san babu kuɗi. Me yasa rashin kuɗi? Duk duniya ta liƙe, ta liƙe, ta abin ga ta mace.
Ta
Saboda mai musulunci ya ce duk alaƙa ka da bature da ba yahude, in dai baka bi shi ba, to haka san da
in dai baka bi shi ba, har abada ba zai
gakka taɓa yarda da shi, gakka taɓa yarda. Wannan musulunci ya kawo wannan. Gakka taɓa yarda.
Allah ya faɗa.
To yanzu kai ko mu Nijar nan ga muna ƙiyayya da France, France na ƙiyayya da mu. Ya Europe, Union European ko ta bi mu haka dai take gabe mu. Union European ga OTAN, NATO kenan. NATO kenan, duk abin da ya shahi harkar security da wane da in ya shahi Nijar an hana. Makami ma Nijar in za ta sai, in dai a ka'ida ne, doka, an hana. America da sauran ƙasashen nan duka komi bakin su guda.
Duk sun rufe hanyoyi.
Duk sun rufe hanyoyi. Amma cikin haka ku saboda Allah ina ce ma 'yan Nijar ku yi karatun ta natsu. Ka san akwai hankali da ke so shi gane, akwai hankali da ya ƙi yarda ne ya gane, saboda ga gaske yana gani, ya ƙi yarda ya gane. Misali, soja dubu nawa an ka ɗauka duk shekara? Dubu nawa ake ɗauka? Aƙalla fiye da 13,000 zuwa 15,000 tsakanin gendarmerie, police da wane ne wane ne. Ba création emploi ba ne? Ba aiki ba ne an ka samu musu?
An samu musu aiki.
Eh? To wannan aiki da an ka samu musu, gaban da albashinsu, ban da cinsu, ban da shansu, ban da tuwahin jikinsu da za su sawa, a sai hula, a sai béret, a sai ceinturon, a sai ranges.
Akwai makamai.
Eh?
Ga makamai.
Ga makamai. Harsashe nawa ake bata ga ini? Nawa kuɗin harsashe yake? Bindiga nawa ake sayowa? Kuma ga Nijar da mugu mugun hwaɗi. Eh? Kuma maƙiyanmu sun yi baki guda da makwabtanmu biyar sun yi baki guda da maƙiyi.
Haka.
Misali, Algeria kullum sai ta turo ga sati dai, akwai wuya a yi sati kwana 4 cikin sati ga ini ba su aiko mutum fiye da 1000 ba kan iyakanmu Nijar. Haka ɗaya ake kawo mutane da ɗan Sudan, da ɗan Chadi, da ɗan Somaliya, da ɗan Cote d'Ivoire, ɗan Benin, ɗan Togo, duka a kwaso a zubo su cikin désert ɗin Nijar.
A zubo.
Mai ai sauran da ake zuba ai sai mercenaire ne ma. 'Yan ta'adda ne saura ake zubowa. Duk sati sai ka lisa satin da aka zuba kusan mutum 5,000 an zuba su cikin Nijar. Wai sun ce musu refoulé, 'yan gudun hijira. Ai wani yaƙi ne suka yi, saboda sun san da ba su shiri da Nijar, kuma suna yaƙi da Nijar da Mali da Burkina. Ai ba su da ambassade, alaƙa mu da su ta yanke. To ka ɗauki Libi, yanke su Haftar, yaƙi ne ake cikin shi. Ka ɗauki Niger, Nigeria daga Difa zakwa Gaya fiye da kilomita 400,000. Duk cikin fitina ne. Ko ina Lakurawa nan, ga 'yan Boko Haram ga sunan dai. Nan in ka ɗauki Benin, ga tana iyaka zuwa Parc W, daga Gaya har cikin Parc W.
Duk gashi na fitina ce. A ce ai sécurisant, mota nawa ke tashi, mai nawa ake sawa. Kenan an samu ne cikin yaƙi, yaƙi kuma yana shan kuɗi.
Duk kuɗin da muka samu can suka yi.
Suna shan kuɗi. To kuma mutane abun nan da sun ka saba da shi an hana.
Haka.
Ko cikin ɗiyanka ne, dole sai ka samu wataran zakka. To tahiya ta gwamnati kuma, cikin mutanen da ake tahiya da su, dole sai an samu waɗanda azzakka, waɗanda ba kishin tahiya suka yi ba, su da su kishin kansu suke yi.
Haka ne.
To amma shi dai wanga karatun Kur'ani da kaga ana yi, kuma ka ji magana da shugaban ƙasa ya faɗi, ya ce amana ce. To wanda duk ya so ya cuce shi, akwai da Allah yana kusa. Allah na kallon duk azzalumi. Allah na kallon duk abubuwan da ke ga faruwa. Kuma tsaye ne ake ga roƙon Allah, tsaye ne ake ga roƙon Allah na Allah ya tsare mu da tsarewar shi. Kuma shi na nan yana yi.
Haka.
Mun ga misalai da yawa da muka san da wanga al'amari na Allah ne, ba na wani ba ne.
Insha Allah.
Kenan mu gyara. Cani da tahiya zai yi, in shekara 5 zai yi, in shekara 10 zai yi, in shekara 20 zai yi, Allah ya yi ma komi lokaci.
Ƙwarai.
Da kaso da gakkaso lokaci ne.
Insha Allah.
Yau wanga abubuwa duk da ka gani, mu mun ka gina su. Amma wataran wani ne, saboda mun yi lokacinmu mun tahi. Wani zai zo shi ma shi nashi lokaci ya tahi.
Haka.
Kenan zamani ne Allah ya kaddara. Zamanin Cani ne ake, Allah ya kaddara shi ne shugaba. Shi kuma ya ce zai yi tsakanin shi da Allah. To in sama ta shiryu, ya kasance ƙasa ta lalace, me an kai?
Ba a komai ba.
To shine shugaban ƙasa yake cewa kowa ya gyara. To mu gyara ma sarakuna tsakaninmu, mu zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya, mu ɗauki siyasa ta gwamnati, ta sarauta, mu so al'ummanmu, mu kare al'ummanmu, mu taimaka mu da gwamnati bisa kan kowane fanni, na renseignement ne, na a cika politique in noma ce, politique in kiwo ce, politique in zaman lahiya ne, cohésion sociale, da komi da komi, yanda dai sarauta take, a dawo bisa kan wannan. Malamai su bar ɓata lokacinsu ga harkar ƙungiyanci da harkar abin ga, me sunan shi, me sunan abin ga da aka ce addini ya sabuwa kashi 70.
Saɓanin ra'ayi.
Saɓanin ra'ayi da aƙida.
Da aƙida. Saɓanin ra'ayi da
Kenan in muka ce aƙida za mu sawa, yaushe za mu ƙarewa? Mu bar wannan yaƙe-yaƙe, mu dawo da duk huɗubar Juma'a da muke yi, mu yi wa'azi, mu yi huɗuba bisa kan haɗin kai, mu yi huɗuba bisa kan son ƙasa, mu yi huɗuba bisa kan zamantakewa, mu yi huɗuba na a ji tsoron Allah, a so ƙasa, saboda son ƙasa yana cikin tsoron Allah. Ɗa'a ga shugaba.
Haka yake.
Yana cikin ibada. To sai kasance nan Nijar sai ka iske yaro an koya mai tarbiyyar ɓacin manya, kuma siyasa ta kawo wannan. Yau abu ya huce ba ake ga zancen siyasa, ai an ga ɓannar da an kai.
Ƙwarai.
Ka gani ko? To ayyukan ne suna da yawa ƙasar ga waɗanda dole ne sai mu da kanmu 'yan Nijar mun yi ma kanmu karatun ta natsu. Kai matsayina na mai garage, ya zan yi in ci gaba? Iyana su tai su yi mechanical engineering, su tai su yi karatun injiniya na gyaran motoci, su zo su buɗe garage. Ba girman kai ba ne, arziki ne.
Ƙwarai.
Arziki ne.
In ina maƙeri kuma ya zan yi?
Ba shi ba ne Indiya, in mutum yana maƙeri, ake cewa ƙira kaza da ai ƙira an yi annabi wanda Mai ƙira, Annabi Dauda maƙeri ne.
Mai ƙira, Annabi Dauda ba?
To ƙira ilimi ne, baiwa ce.
Ƙwarai.
Sai ka tai kai yanzu mutanen ga na katako mi ba su ƙerawa. Sai a tai kai ka tai ka karatu ka kulla da wanda ya iya mai pratique. Ku buɗe kamfani, abubuwan nan duk da aka yi waje kuna iya yin shi. Kai sa kai ne fa. Sa kai ne. Miliyar nawa ake ɗauka a ɗauko madara a kawo? Miliyar nawa ake ɗauka a ɗauko mai a kawo? A liƙe shigowa da mai. Ɗan kasuwa nawa ne za a ɓata ma rai? Dole mun koma shan gujiya. In gujiyar ba ta isa, mu koma ɗiban man aya. In ma bai isa, mu koma ɗiban na ya sunanta, aduwa. Mu koma ɗiban man kaɗe. Gashi na Burkina. Mu koma ɗiban man daudawa. Saboda ana buƙatar shi, duk ka kawo abu kasuwa ana siye.
Ƙwarai.
Sai kaga manoma sun koma yin gujiya, noman gujiya, saboda man ana ga siyan shi. Ƙuli-ƙuli ana transformation shi. Ka gane ko? Da mu koma sai lamti, sai dai mu noma lamti, a sa jirage a kai shi Turai, a tai a marke shi, a yi wani abu da shi, a kawo a saida muna. Mu yi namu, mu koma komi kowa ya kishi. Kai in baka kishin kanka, ya za ka kai tunanin ci gaba? Komi yana tasowa, kai kishin gidanku, kai kishin iyayenka, kai kishin kanka da kanka, kai kishin ƙasarka.
To sannan zaka ci gaba. Amma in ya kasance on a des diplômés da annan zamne suna dibin wace politique ce za ta yi, gwamnati za ta yi. Mais on a besoin de vous aider. Par exemple, in ka ɗauki ministre de la Jeunesse, babu irin harkar noma da bai shiga ba na yanzu. Mu mun sani nan gingim har noma ya suivre abubuwa da yawa na noma, kuma kullum yana cewa abin ga sport, c'est du business. Sport, ai ka gani kuɗi sport ke sawa ga Turai. To mu kuma komai muka muna sa wasa cikin shi. Ai ya kamata a ce an ji sunan ɗan Nijar karateka, ko dai ba gadon ba ne. An kamata a ce cikin gudu Kenya, ai kaga athlete kuɗin da suke sama ƙasar su. Cameroon, ai kaga da Ghana, ai kaga kuɗin da 'yan balo ke sama ƙasar su. To ya kasance nan duk abin da an ka sa samari bisa kan komi, kowa ya kame shi, ɗauke shi, ka yi shi tsakani da Allah, ka ce za ka yi suna cikin shi, kuma ka ɗauke shi sana'a. In ka ɗauki Conseil de la Jeunesse, su mai da hankali su yi sensibilisation samari ga a dogara ga cewa sai an yi aikin gwamnati. Wani dogon séminaire, atelier, wani zaman jiran per diem bai gina ƙasa. Ina ganin Ali Umar avec abin ga scout suna zuwa suna kamfe, suna harkar noma. A yi changement politique na création na abin na a bunƙasa, a yi tunanin me ake yi. Matan nan a koya musu harkar tuwahi da ake saye. Gashi nan Ethiopia muna gani chemise chemise da ake yi, ka a buɗe atelier, mutum ya buɗe. Kai yanzu wai lalacewa, a ce kashi 80 na telolin Niger, teloli da akwai cikin 100 na Niger, daga ɗan Najeriya sai ɗan Senegal. Duk telolin da wani ɗauke ɗauke da ka gani, ko ɗan Najeriya ko ɗan Senegal, kuma a ce babu aiki. Don me za ku bari baki na yi? Saboda ku an raina ku, saboda munahuci kuke sa cikin aikin ku 'yan Niger. Tela ne fa, kashi 80 na teloli daga ɗan Najeriya sai ɗan Senegal. Restaurant da ka gani da ake cin abinci ga hanya, mahi yawancin duk baki ne.
Gaskiya akwai gyara.
Akwai gyara da bisa kan kowane fanni. Fannin duk da ka ɗauko akwai matsala, to a gyara.
Insha Allah. Da fatan magabata sun shi za su ɗauka mataki. Ɗazu kun ɗauko maganar addu'o'i nan, mun sani malamai ga sunan ma mun iske su suna ci gaba da karatu tsawon lokaci, suna addu'o'i domin Allah Maɗaukin Sarki ya tabbatar mana da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ire-iren wannan aiki, wani kira za ku yi ga sauran jama'a na ƙasa ma baki ɗaya, saboda su tashi tsaye su mai da hankali ga ire-iren waɗannan addu'o'in da a samu a magance wani matsala ta ta'addanci, kuma hanyar addu'o'i Allah Maɗaukin Sarki ya bugo mana da arziki da wadata?
Abin da ke so in gaya ma, Allah da ya ja ya karɓa.
Masha Allah.
Me yasa na ce ma Allah ya karɓa? Ya ce ku ɗaga ku roƙe ni, in dai kun ka samu damar roƙon, to na karɓa, amma ku jirai lokaci.
Insha Allah.
Ai an yi shiga lokacin Fir'auna. Uwar Fir'auna ta ce Allah shi raba ta ta ga gawar ɗanta. Shi kuma Annabi Musa ya yi shekara 40 yana roƙo Allah ya halaka Fir'auna. Ai kaga sai da tambaya laihi Allah, ni dai na isa inda zan yi magana da kai. Ya ce ai uwa roƙon nan da ta kai an karɓa nata, kai ma jirai naka lokaci. Ai da uwar ta rasu, Fir'auna kuka yayi, saboda ya san da Annabi Musa lokaci ƙarshen shi ya zo. To duk abin da kaga an yi roƙon Allah, to nan ne ya kamata a jinjina ma sarakunan Nijar. Ban ga basarake ba Nijar wanda bai san an kai roƙon Allah ba, don ɗaya ƙasar ga ta zamna lahiya ko ƙasar ga ta ci gaba. Da kaji ana cewa Kanon Dabo, ai sarki ne Dabo. Duk shi bai yaƙi ba, shi duk roƙon Allah da ya ta yi na Kano ta yi suna, ta zama tumbin giwa da komi ka zo an hika.
Ta ko zama.
Ka ai addu'a ce. Yanzu ai lokacin da Tchiani ya zo, ga yamin duk Nijar an samu shugaban ƙasa wanda sa an ka addu'a kamar Tchiani?
Babu.
Babu shi duk tarihin Nijar ko. A jirai lokaci.
Insha Allah.
Makiya za su haɗi, ƙasar za ta tashi. Kuma ko yanzu ta tashi, tunda duk wanda ke iya ci da kanshi, ko da da miyar kuka ne, ai yana da 'yanci.
Ƙwarai.
Amma in ya kasance in ɗiyan shi saura suna da hankali, saura ba su da tarbiyya, ai ƙoƙari da zai ya haɗa su, to shi ne ake na ana ta yi.
Insha Allah.
Amma a jirai lokaci. Kuma duk basarake da ka sani Nijar ya iya kan ƙoƙarin shi na roƙi Allah, na Allah ya ba da zaman lahiya, Allah ya kawo kwanciyar hankali, kuma Allah ya kawo arziki mai dawwama, arziki mai albarka, kuma na Allah ya shirya yaranmu, saboda duk mai shekara yanzu 30 ya ci kasuwa ya ƙare. A yi préparer na ƙasa ga 30.
Na ƙasa gare su kamata a tarbiyyantar.
Su ne ya kamata a tarbiyyar don zuwa gaba ƙasar ga hannunsu take.
Ƙwarai kuwa.
Balle yanzu da babu dogon rai.
Insha Allah.
Babu yawancin mutum ya ce ya kai shekaru da sauransu. Amma muna mu malamai godiya, addu'a waɗansu suna da iko da in sun yi ana guduwa ga tele, waɗansu ba su da iko, amma suna nan suna yi. Kuma ka kiyaye addu'a wanda bai ma taɓa ganin Tchiani da idon shi ba. Akwai wani na nan yana addu'a, Ko Yamai bai taɓa zuwa ba.
Ƙwarai.
Amma saboda kishin ƙasa na ya zamna lahiya bisa kan gonar shi, yana nan yana yi saboda Allah.
Haka.
Kuma wannan godiya ce muke nan muna yi ma 'yan Nijar duka gaba ɗaya. Muna ma duk musulmin Nijar duka gaba ɗaya. Muna ma duk sarakuna gaba ɗaya. Masu garuruwa da su ma sun kai nasu ƙoƙari, muna musu godiya gaba ɗaya. Ba fashi za a yi ba. Shi roƙon Allah sai ran da shaida ta ƙare ta yi ne ake yi. Saboda in ƙasar ta shiryu, mun yi ma bayanmu.
Ƙwarai.
In ƙasar ta yi daɗi, mun yi ma bayanmu. Saboda waɗansu mun ka iske sun yi, an ka dasa.
Sosai ma kuwa.
Mu ma mu ɗan yi lokacinmu, wata ran sai labari.
Insha Allah.
To gwamma a faɗi labarin da alheri, ya a faɗe mu da sheri. Tunda yau akwai shugabannin da in ma ka faɗi sunansu, ran wani sai ya ɓaci. To shi ne shi Tchiani shi kuma abin da yake so, yanda in an ce Kountché a ce ya hi Kountché, in an ce Tandja a ce ya hi Tandja, in an ce wane a ce ya hi shi.
Ya bar kyakkyawan tarihi kenan.
Ya bar kyakkyawan tarihi. Kuma ko ga yanzu, ga yau ma dai, sai dai a ce alhamdulillah. Ga wanda ke da hankalin ganewa da wanda ke da hankalin yarda bisa kan abubuwan da ake na ana yi.
Insha Allah.
Ai sai mai hankali.
Ƙwarai.
Ka gani ko? Me wani abubuwa da kaga suna faruwa na rishi, lokaci ne. Inda Nijar ɗaya ce. Benin da ke da cikin incin kanta da kanta, ta ka gani nawa abinci yake. Har yanzu dala 100 na ci da mutum Yamai. Ƙato da ya ta wurin mai yawo ya ba da 100 yana ci sai ya ƙoshi.
Ƙwarai.
Har da nama ma sai ya sa.
Sosai.
Ta Benin nan da a cikin incin nata nawa ke ci da ka ga ini? Ta yi Togo da a cikin incin nata nawa take ci da ka ga ini?
Ballantana Abuja da Senegal.
Tambayi, to tambaye su Abuja da Abuja taxi nawa ake shigan ta? Senegal nawa ake shiga taxi? Kuma zancen tsaro da ake ga, ai gode ma Allah, ƴan uba makiya ba haka sun kaso ba. Kai da al'amari ne na ɗan Nijar. Kuma kullum mun roƙo Allah da muka yi na Allah ya shirya ɗan Nijar.
Amin.
Saboda ɗan Nijar shi ɗaya ne kan kai alheri bai faɗi. Amma in kai kuskure guda, Kuma duk mutum ɗan tara ne.
ya kama.
Kowa sai ya yi kuskure ga rayuwar shi. Kowa, banda mutum guda duniya.
Manzo sallallahu alaihi
Manzo sallallahu alaihi wasallam, shi ma akwai su mala'ika Jibril. Security. Shi dai abbai da laifi gaba Allah. Annabi Nuhu ya ce bala'i, akwai wannan dossier. Annabi Lut ya ce iska, bala'i na iska. Annabi Isa an ce ɗan Allah ne.
Ga sunan dai.
Dukkan misalai kowa na dossier shi gaban Allah. To duk ɗan adam ɗan tara ne. Ka dai abun da kake iya yi a ce alherinka ya sharrinka. To shi ɗan Nijar ɓata mutum wurin shi wannan al'ada kamar ruwan sha ne. Ko kunya bai ba ɗan Nijar bai jin kunya ya ɓata wani. Mun yi hira da kai wannan zakwa sai ɓaci bizo ya ce yanzu da sarkin Ginge ƙulla. Ai kaga ɓaci ne ba gyara ba ne. A lokacin ka aikin ka ne kake dan kana yi. Tchiani ya tai Tillabéri. A ta Ali Suhamini yaushe marbe a ce wani shugaban ƙasa ya tai Tillabéri? Ba tarihi ba ne ya marqué. Ina ta ai daji ya shiga.
Wasu sun ce ma ba zai iya tafiya ba ma sam.
To ya tai da Tillabéri. Kuma ai kaji abun da ya faɗi. Ya ce ku san inda kun ka hito, ba ku gadi tsoro ba. Wanda bai gadi tsoro to ba munafuki ba ne. Ai magana ce.
Ƙwarai.
Ya ce kakin nan ku jarumai ne, ba munafukai ba ne.
Ƙwarai.
Ai magana ce. Kakin nan ku jarumai ne. Kakin nan ku sun yaƙi maƙiyar ƙasar ga.
Haka ne.
Ya ce ku so ƙasar ku, ku yi ma kanku karatun ta natsu. In an hana yankin Tillabéri noma, ai waɗansu yanki sun yi noma, abinci ya wadata.
Ƙwarai.
Amma wanda ya sa hannun shi cikin lalata, cewa da misali mai ɗaukar abinci ya taya saida ma 'yan ta'adda, me a hukuncin shi gaban Allah? An ka ce da mai ɗauka giya, mai transport in giya, da mai saida ta, da mai dillancin ta, da mai yin ta, da mai ba da gidan saida ta,
duk
an ce hukunci guda za a yi musu.
Hukuncin su guda.
To da wanda ya saida ma ɗan ta'adda abinci ya ƙoshi,
da wanda ya ɓoye shi,
da wanda ya ɓoye shi, da wanda ya bashi rahoto, da wanda ya saida mai ƙwayar. Tunda ƙwaya ai wani salo ne da aka yi don a yaƙi Nijar, duk 'yan Nijar zama iska, zama mashaya ƙwaya. Shi yasa wannan ƙasashen suka ta tura ƙwaya ana shigowa da ita. 'Yan luɗu da 'yan maɗigo suke riƙe da duniya ga yanzu. Sun ɓata sauran ƙasashe na musulmi da sauransu. Ana incest ƙasashen musulmi sosai. To nan ba su samu sa'a ba, gwamnatin ma ce ta sa doka. Kenan Tchiani ya yarda talauci zai kashe mu, amma da mutuncin mu.
Ƙwarai.
Sékou Touré ya faɗe shi. Ya ce gwamma kai rayuwa cikin talauci, amma da mutuncinka.
Ƙwarai.
To mu kuma ɗan abin da zai huce cikin ɗan lokaci, nya, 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 amma kullum zancen guda ne. Kai da ke faɗin me ka gyara, wace gudunmuwa ka kawo na ƙasar ta ci gaba a koma cikin daidai? Gaya min hukuncin gudunmuwar da ka kawo kai, amma ka iya ba da labari na ɓanna.
Wai babu lalacewa sai ka iske mutum zamne cikin WhatsApp ya shirga ƙarya. Uwar shi ta gani, uban shi ya gani, hankalinsu ya tashi, ya ji daɗi. Ran da an ka kamo shi kuma ya ce ai kaddara ce.
Ka ji rainin hankali kenan.
To nan ne ake ce muku ku tai ku yi karatu. Wanda ya san tozartar da mutum, ka walakantar da mutum, hukuncin shi, saboda Allah ya ce ni na karrama ɗan adam. To bayan Allah ya ya ce na ba ɗan adam daraja, kai annan kana yawon tona mai asiri, to asirinka zai tonuwa kuma ka shirya ƙarshen ka ba zai yi kyau ba.
Ƙwarai kuwa.
Don kwaɗan ka dawo ga milki, ko don kwaɗan kai kai milkin, don kwaɗan milkin ka ya kubce, ko don kwaɗan kaza ya faru, kana nema ma ƙasar ka bala'i. To me an riba ka?
Babu ta ko kaɗan.
To shi yasa bisa kan kowane fanni mutum ko ƙauye yake ko birni yake, sai ya ce kai mi an gudunmuwa ta ga wagga tahiya da ake ciki. Ba cani na ka kai ma, yi ma kai ne, tunda ƙasar ka ta ka kai ma.
Ƙwarai.
Yi ma kai ne. Dan bariki duk da aka ba matsayi, shi da kanshi karatun ta nutse, ya sa Allah tsakanin shi. Kai saboda Allah, ba tare takardu ba a ce sai an ga director, ba tare takardu ba a ce sai an ga minister, ba tare takardu ba a ce sai an ga wani, sai kai wani abu. Mun san da ba ta gyaruwa ɗaya rana, amma lokaci ne. Ran da duk balli ya tashi, ai za a kira mutum. In kana da hujja ka ba da. An ka ce gakka ji tsoron kira, ka ji tsoron laifi.
Ƙwarai.
In ka san kana da gaskiyar ka, ko an kira ka sai ka ba da hujjojinka, ka hita.
Shikenan.
Amma mutum ya san dai akwai ranar ƙin dillanci. In nan duniya ne, in lahira ne, shi dai Allah dai yana da haƙuri. To ƙasar ga yau kowa ya ɗauki niyya ya ce daga yau zai kawo tashi gudunmuwa na a samu tsaro. Tunda wayanda a can cikin daji in ba su da abinci, ai dole su fito da gudu. In ba a kai musu mai, ya motocin su za su tashi? Wai sai ka ga mutum ya mai da kai mai sana'a. In ka kai man, ka san da mutumin nan man ne zai sa mashin shi ta Kana cikin lissafin wa'ancan da mai kallo da wane ne da wane da duka kana ciki.
kashe mutane. Ƙwarai.
Da masu kai shinkafa, da masu kai aron maji, da masu kai ƙwaya, da masu kai kayan miya, da masu sai da rahoto. Suna nan zazzamne bakin hanya da shaguna kusan polisai zazzamne ko kusan gendarmerie zazzamne, ana dibin yan uwa ne, an saba da su shekara 20. Sai ga mutum da iPhone 17, iPhone 6, iPhone wane ne, kuma rigar shi ta twale, kuma jikin shi tubul tubul, bai saye bai saidawa. Da gari ka ga mutum duk gidan da an ka sa shi ke sayan shi, kuma dan shagon shi duk jarin shagon shi bai wuce jikka 500. Uban wa ba shi su? Eh? Ku kuma wanga zance da wanga na harkar milis, ayan ƙasa ne an ka ba, an ka ce su tsare garuruwansu, to su ji tsoron Allah, saboda saura ana ga kuka da su, saura ana ga kuka da su. An ɗauki amana an baka, an ce ku tsare garinku, ba a ce ku kai hari ba, amma kun fara zama kuma 'Yan ta'adda, tunda saura sun bi 'yan ta'adda, saura kuma su ne sun ka zan ɓarayi.
'yan ta'adda. Subhanallah.
To da mai dillancin bisashen sata, me a hukuncin shi? Ai shi ma ya zama ɗan ta'adda.
Ɓarawo ne shi ma.
Da mai sayan hwata na bisashen da an ka sato, shi ma ya zam ɗan ta'adda. Da mai kamo shanu da dare ana shiga da su abatuwa, kuma an san motocin, an san mahautan da ke wannan sana'a, kuma nama kilo jika 3 yake. Kayan sata duk bisashe nawa ake saida turaku, nawa ke biya turaku, sa nawa ake cinye ma a ta yi aiki da wannan madi ba a gani. Dogon baro da ƙaramin bodi gare ta, yanzu duk dogon baro ta zama mai dogon bodi, ko raƙumi an ka saba a gani cikin shi. To da mai dillancin da mai saidawan da mai yankan da wane ne, in ba su saye ba, don me za a iske mutum da shanun shi, oleke a bar shi da ranshi, a kashe shi, a tai da shanu, kuma a hiddo wani abu a kai ma wa'yansu mutane? Akwai hakimai da ake kai ma, akwai hakimai da ke da hannu ciki, akwai sauran sarakuna da sun sani ana yi, don ana ba su wani abu sun yi shiru. Akwai malamai da hannunsu dumu-dumu, su ma ke yankawa. Sauran malaman suke roƙo Allah a samu sa'a. Malamai na nan saura suna labarin duk abin da aka yi kas, shirunsu abin da ake ba su ya wadatas. To in ga al'umma, sarki ya lalace, malami ya lalace, mai kuɗi ya lalace, al'umma ta lalace.
Gaba ɗaya. To Allah ya kiyashe mu.
Ka ji addu'a, Allah ya kiyashe mu, Allah ya shirya mu da mu duka.
Amin ya rabbi.
Amma kai mutane sun fara canzawa tun daga résultat na ana gani. To Allah Ubangiji ya sa abun ya ci gaba da haka har mu kai mu ce alhamdulillah Allah. Kuma ko yanzu muna nan muna cewa alhamdulillah, har ya kai dai ta wanda bai son ya yarda haka ne.
Insha Allah. Insha Allah. Kasancewar lokacin namu ya kawo goshi, saƙo na ƙarshe zuwa ga al'ummar Nijar gabaki ɗaya.
To, abin da muke iya faɗi bisa kan 'yan Nijar gaba ɗaya shine a dai ji tsoron Allah. Allah ya ɗauki alkawali bisa kan abu biyu wanda kowa ya san da shi.
Na'am.
Na uku ne ba a sani ba, ya ɓoye ma kanshi. Allah ya ce kowa ya san da aiho shi za a yi, ba walƙiya ba ta an kai ka hwaɗo, aiho ka an kai kana da uwa. Kada ka ga wannan alkawali ne, kowa ya san a aiho shi. Kuma kowa san da mutuwa za a yi, tunda an ce kullu nafsin za'iqatul maut.
Haka ne.
Kowa, kowace rai sai ta ɗanɗana mutuwa. Mai tsakanin aihuwa da mutuwa shi a mutum bai sani ba. Kaga abin da aka ɓoye wa ɗan adam kenan. Wani zai zama likita, wani zai zama soje, wani zai zama ɓarawo, wani zai zama kaza, ɗan jarida, wani zai zama kowa da abun da ya ɗauko. Wani bai isa ya sa ka yi arziki ba, wani bai isa ya sa ka tsiyace ba, duk al'amari yana ga Allah. To mu sa tsoron Allah. Menene tsoron Allah? Bayan ka imani da Allah, ai akwai abin da ake so a gani a ƙayyace. Ai an ce kunya, ai tana cikin tsoron Allah.
Ƙwarai.
Bauta ma ƙasa yana cikin tsoron Allah. Da'a ga iyaye da son iyaye yana cikin tsoron Allah.
Girmama manya.
Girmama manya yana cikin tsoron Allah. Bauta ma ƙasa yana cikin tsoron Allah. Da'a ga shugabanni yana cikin tsoron Allah. Ba yawan zuwa masallaci ba, ana jan tabzi, ana sa manyan riguna.
Daga baya.
Kuma a ce kai ba ka yi da'a ga gaba gare da manyanka. Yau ga nan ko ina sarkin Gingu, ai gaban dattijai dole in ba su girman su. Kuma shugaban ƙasa ya Allah ya aza shi sama ga sarakuna, dole sarakuna su yi mai da'a. Su kuma malamai ƙasa suke ga sarakuna, dole su yi ma sarakuna da'a. Bokaye ƙasa suke ga sarakuna, dole su yi ma sarakuna da'a. Talakawa ƙasa suke ga sarakunansu, dole su yi ma sarakunansu da'a. Amma da'a da girma kai ke nema ma kanka. Inda ka yi adalci ga shugabancinka, dole a bi ka. In baka shiga karambani ba, shiga abin da bai dibinka, dole a bi ka.
Haka ne.
Tsaurin hannu kamar kuturu ga shugaba, wa zai bi ka? Ba za a bi ka ba. Alheri ne. An kawo matsala abinci hwada, kana da abun badawa sai ka ɗauka ka ba da. Da arme ya mutu saboda buhun haci, sai ka ɗauko buhun haci ka ba da. Abubuwan suna da yawa, amma kira da a gare ni ga ɗan Nijar, wallahi su tsoron Allah, su so ƙasarsu. Shi al'amari komi Allah ya mai lokaci. Daɗi an taɓa zama wata 9 ƙasa ga ba a yi salaire ba. An yi shi ko ba a yi ba?
An yi.
Eh?
Ƙwarai.
Wata 9 ba a yi salaire ba. Ai an manta yanzu ko? An manta ko?
An manta.
Ai an yi lokacin da kuma kuɗi jika 10 ta zan kamar banza ƙasar ga. Lokacin Tanja. An yi ko ba a yi ba?
Haka.
Wasa da kuɗi, ai mun gane shi lokacin siyasa. An yi ko ba a yi ba?
Haka.
To Allah ke tayar da zamanin shi. To in zamani ya kai wanda ba ƙasa ga ɗaita ba, kusan duniya ce gaba ɗaya cikin wani rikici. Mu ci gaba da roƙo Allah mu, mu ci gaba da tunani cikin daidai nauyin da Allah ya ba mu. Maƙeri ne, manomi ne, kowa ya ka tashi gudunmuwa don ƙasar shi ta ci gaba. Kaga wannan sai lokaci ya zo da za mu bar ma ɗiyanmu tarihi, za mu bar ma ɗiyanmu abubuwa da za su yi alfahari da mu.
Insha Allah.
Mu yi duk ƙoƙarin da za mu yi mu haɗa kanmu. Annabi ya ce, "Gak ku taɓa yarda ku rabu. Nasaru ko sun rantse sai sun raba mu." Kuma ai kaga ran da shugaban ƙasa, premier, abin ga ambassadeur France zai tahiya, ya ce mun tahi ne amma muna nan.
Haka ya faɗi.
Ai magana ce. Za mu yaƙe ku a gida da hannun kuma sauran 'yan Nijar za mu yaƙe ku, kuma sai mun ga baya gare ku. Allah bai yarda ba, kuma Allah ba zai yarda ba wannan guri nasu.
Insha Allah.
Allah Ubangiji ya tuwa mana asiri.
Amin.
Allah Ubangiji ya sa ya aza Nijar bisa kan maƙiyanta.
Amin ya Rabbi.
Duk hanyoyi na arziki da hanyoyi na za a samu kwanciyar hankali da duk hanyoyi da basira da Allah zai sa wa ƙasar ka ta ci gaba, Allah ya kawo mana ita.
Amin.
Allah Ubangiji ya riƙe mu, shugabanninmu ya ba su ƙarfin gwiwa na riƙe talakawansu.
Amin ya Rabbi.
Allah masu neman ai kunya, masu neman a rabu, Allah ya shirya su.
Amin.
Mu ɗan Nijar duka abin da muke roƙo Allah ya shirya shi.
Amin.
Allah ya sa yanda duk duniya ake marmarin a zama ɗan Nijar, amma mun ɗan Nijar mun ƙi ganiya. Wata daraja ce da Allah ya ba mu ƙasar waje, amma na mu cikin ƙasar mai da kanmu banza. Ba riba, babu da wata riba.
Haka.
Yau a ce wai Nijar ta haita Cour pénale internationale, a ce duk duniya har Cour na ca bata yarda ba. Dai ba ka gani fa, kamar zomo ne yana faɗa da giwa. Giwa ke lallashi ta dawo tana lallashin zomo. Kenan zomon nan ƙarhin shi ya kai, basirar shi ta kai, wayon shi ya kai.
Ƙwarai kuwa.
Har ya kai inda Nijar ke ce ma service de renseignement in France gaba ɗaya, har gidan da kun ka koma, saboda Nijar sun ka sake gida. Kai, Nijar ta yi nisa, amma mu 'yan Nijar mun kasa ganewa.
Allah ya sa mu gane.
Alhamdulillah.
Amin ya rabbil alamin. To madalla, masu kallon mu da sauraron mu, Haka ne, wannan tattaunawa tamu ta kasance tare da mai martaba Sarkin Junju Bashir Haruna Hambali a nan fadarsa. Kun dai ji ire-iren bayanan da ya yi da kuma kira. Musamman mu 'yan Nijar ya kamata mu shiga taitayinmu, mu tsaya, mu so ƙasarmu, mu yi aiki domin gina ƙasarmu saboda kyautata halin rayuwarmu mu da kanmu ba tare da mun dogara akan wani ba. Da fatan shi wannan kira na musamman zai shiga zukatanmu kuma mu yi aiki da shi, musamman ma tare da ba da ƙarfi wajen goyon baya na musamman zuwa ga magabatan ƙasa akan duk wani tsari da suka zo da shi na ginin ƙasa, ya zamanto an dama da mu. Kada mu ja baya, kada mu yi ƙasa a gwiwa, mu tashi gaba ɗaya mu kama waɗannan ayyuka, mu ba da goyon baya ga magabatan ƙasa, mu samu mu ceci ƙasarmu daga cikin halin da aka jefa ta yau shekara da shekaru. Da wannan kyakkyawan fatan muka kawo ƙarshen wannan muhawara gaba ɗaya, wannan tattaunawa, sai kuma a wani lokaci na gaba idan mai kowa mai komi ya yarda za mu sake saduwa da ku. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.